Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Cable FM. Kamar da muka muku alkawali, za mu zo mu engage ku yau election 2024, zaɓe cikin ƙasar mu United States of America, inda wato 'yan takara guda biyu, Donald Trump, tsohon shugaban ƙasa, da kuma now Vice President Kamala Harris, cikin su ɗaya zai win wannan election. Ga wane ne zai win? Kuma dole ne in Allah yarda cikin su ɗayan ga za zaɓi. Za mu yi magana yanzu nan kuma mu je mu duba map nan yanda ababen ke tafiya as of now. Amma kowane moment an samu sakiya, kuma sakiyan sun ta zuwa throughout the night. Kila kafin yamman nan mu samu wani clear indication, wani lokacin kuma ya take a long time, wani days, who knows, weeks, who knows, a month, ba mu sani, but that's how close wannan election ga yake. Za mu yi magana yanzu don Cable FM. Let's go. Kafin mu tafi mu fara duban map na mu fara lissafin mu, duk inda kuke sauraron ma wannan lokaci, suna na Fuadu Umar. Ina fata kuna lafiya, kuma ka kara abokinka, abokan arziki, danwa, ka gaya musu muna nan live on Cable FM. Za mu shiga cikin wannan shanin ga da kyau. Lokacin faffasa wannan lissafi ya kai game da wannan zaɓen ga lokacin ya kai, kuma za mu shiga cikin mu duba wanga bayin Allah guda biyu. Kafin, okay, thank you, thank you. Bayin Allah guda biyu ga Kamala Harris da kuma wato Donald Trump. Donald, bari mu je kan map nan. Za mu je kan map nan zun nan, sannan mu fara wani lissafi. Duk lokacin da za mu je kan map nan, kun ga map nan. Lokacin da za mu je kuma mu wani magana daban, kun ga hoton Donald Trump da kuma Kamala Harris. Na try in ta zuwa back and forth. Mu je mu duba map nan. Wannan map shine Electoral College map na United States. Electoral College map kenan da za mu duba as of this moment. Gashi na waɗanda kuke kallon kan screen ku, in Allah da za ku ga mapun nan. Kun ga yadda mapun yake, yanda yake ke ga yanzu nan. In ka cire komi da kowa, ka empty out mapun nan, gashi nan. Adadin da kuke kallon kan screen kun ga duka shine jihohin da ke cikin America, 50 states. Kowane jihar yana da adadin Electoral College votes inda yake da shi. Wannan yan takara guda biyu, Donald Trump da kuma Kamala Harris, suna buƙata cikinsu kowannen da ke so ya ci wannan zaɓe yana buƙata ya samu 270 Electoral College vote, 270. Da ka samu wannan 270, abin da zai karu duka bayan wannan bonus ne, amma kana buƙata minimum of 270. Da ka samu wannan, shikenan, kana jira ran da za zo a certify wannan abin nan January 6, 2025 daga United States, wato House of Representatives. Da za a zauna wurin nan a sa hannu a ce shi kenan, an validating shi. Bayan wannan she ka zo January 20th, ka zo ka ɗaga hannunka, ka yi rantsuwa, ka doki alkawali, ka fara wato shugabancin ƙasar nan. To yanzu yadda muke kallo wannan mapin ga, za mu koma. Kun ga yadda ko gashi nan nan, everything is empty, komai ya empty. Muka duba su Cali, su Oregon, Washington State, Montana, Idaho, Colorado, everywhere is empty. To akwai wasu jihohi guda guda bakwai. Wanga bakwai ga su ne battleground state, su ne inda election ya yi close, kuma da alama wanga jihohi guda guda biyar, bakwai su za su nuna wanda zai ci wannan zaɓen. Kafin mu zo kan wannan jihohi guda guda bakwai nan, zan doki kowane candidate. Kamala akwai inda yake stronghold ta ne ko leading ta yana da girma, yana da faɗi, yana da wato strong wannan leading na mun bata, kaman wurare kaman California. California kowa sani Democrat ke dominate wurin nan, shi yasa na bata California. Boom, ta sami 54 Electoral College vote. Za mu je Oregon. Oregon kuma mun bata, gashi na inda kugan blue ga duka, most likely ita za ta win wurin nan. To na gama ta wanga konan ga, za mu zo nan Minnesota, mu bata wurin nan. Mu zo New York, mu bata wurin nan. Mu bata Maine, mun bata wato New Hampshire, mu bata Vermont, mu bata Connecticut, New Jersey, Delaware, Massachusetts, Rhode Island, Maryland, DC.
Nan ganga akwai split wurin nan, mu ba ta another two, sai mu doki one mu ba Donald Trump. Za mu zo mu close abin nan, mu zo kan wannan jihohi guda guda bakwai nan, wurin nan za mu soma lissafin nan. So far kuka duba, kun ga adadin yana sakewa, yana sakewa. Gashi nan a Kamala, ita ne blue na, ita ne blue, tana da 174 Electoral College vote. Red ga Donald Trump kenan, yana da ɗaya, one second district ga da muka bashi. Amma yanzu za mu koma mu ba shi kuma Donald Trump ɓangaren da alama shi zai wini wurin nan, mu ce almost automatic. Kamar da kuke gani, muna bashi red, muna bashi red, muna bashi red, muna bashi wannan red nan, muna bashi red nan. Muna zuwa, muna zuwa Arkansas, Louisiana, Missouri, ya san shi Iowa, wurin na akwai wani magana kama abin ya yi close wurin nan, amma mu bashi for the sake of argument. Mun bashi Tennessee, Mississippi, Alabama, mu bashi Florida, yana up big wanga wuraren nan duka, South Carolina, gashi nan kun ga yanzu ga ya close in, ya zo 172, Kamala tana da 174. To mu tafi, mu tafi, muna zuwa Indiana, mun ba wato shi Donald Trump, ya zo 183. Ku tuna yana bukatan 270, 270 kawai yake buƙata, shikenan the election is over. Mun ba shi nan ganga 180, yana da 183 so far. Ohio mun ba shi another 17. Kentucky mu ba shi 208. Kun ga how close it is. Yanzu ya bar Kamala baya fawo. Kamala na at 174. Za mu muna tafiya West Virginia, mun bashi, ya doki. To as we going, mu duba nan ganga blue, Colorado mun doki mu ba Kamala, ta improve yanzu ga 184 to 2 212. Shi yanzu ga Donald Trump, inda matsala yake yanzu ga ya kamata ya samu sauran votin shi. Utah mun bashi nan ganga, ba blue ba ne, red ne. Utah mun bashi, ya samu 218, 218. Daga Illinois mun doki Illinois mu ba wato Kamala, stronghold ta ne. To ta zo 203, shi na da 218. There we go. Mu duba screens nan da kyau, mu duba screens ga da kyau, sai mu doki blue, wato Virginia, mu ba wato Kamala Harris. To waɗanda kuke kallo, akwai wani jihar da ya kiran kuma Alaska. Mun doki Alaska na mu ba wato Donald Trump da Republicans. Ya kawo Trump a 221, 221, yana bukatan 270. To yanzu muka duba kan screens nan duka, mun ba kowa tsakanin su biyun nan inda suke da ƙarfi. Mu koma Nebraska real quick, mu je mu wani gyare-gyare na mu ba Trump another two, mu ba shi another one, shi mu doki one mu ba Kamala. Gashi nan mun gama mapin duka. A sauran guda kuma Hawaii nan, ita kuma Kamala ita za ta ci nan with indication. To bayan wannan ga duka waɗanda kuke saulara kuma kuke kallo on Cable FM, an muka duba kan mapin ga ya sauran jihohi guda guda nawa? Guda guda bakwai. Ta wanga jihohi guda guda bakwai nan su ne battleground states nan. Su ne wani jihohi? Ga da na Wisconsin na nan, ga Michigan nan, ga Pennsylvania nan, ga North Carolina nan, ga Georgia nan, ga Arizona nan, sannan ga Nevada. To wanga kafin su samu 270 na dukansu she sun bi wannan anyan nan. Shi yasa without wannan seven states nan, Kamala ta make a 221, sannan kuma Donald Trump ya make at 224. This wannan ya nuna kamar election ga very close, ya yi very close. An muka duba wato zaɓen da aka yi in the past, ka gane kamar akwai muhimmancin wannan wato jihohin ga. In ba ka same su ba, gaskiya shani yana maka wuya ƙwarai, yana maka difficult ka samu ka win presidency na. Muka duba example daga Michigan, mu doki misali daga Michigan, gashi nan kuna ga Michigan shi ke ga suna da 15 Electoral College vote. Muka je 2012, 2012 Barack Obama shi ya win wurin nan, kuma ya win wurin nan comfortably, 54.3% ya beat Mitt Romney. Romney ya samu 44.3%, 44.8%.
Wannan 2012 kenan. Muka zai 2016, she shi wato tsohon shugaban kasa Donald Trump ya doki wurin nan, ya capture, ya fita da shi hannun wato Democrat, ya ƙwace hannunsu, ya samu 47.6, 47.6% shi Trump ya samu, ya doki wannan Michigan na ya beat Hillary Clinton da ta samu, kuduba kuduba, shi ya samu 47.6, Hillary ta samu 47.4, 47.4%. Sai sa abin nan ko 1% ma bai kai ba, ko rabin percent bai kai ba difference su nan da ke tsakanin su biyun nan. In da mu put shi 0.02% shine difference nan. Shi yasa Michigan da Trump ya win wurin nan last time nan, ya mishi wuya ya win, amma ya manage. Sai muka zo kuma 2020, last election da aka wuce, the same Michigan nan, why win? Joe Biden ya win. Joe Biden ya win, amma da ya win kuma very close election, 50.6% ya win daga Michigan. Ya ku tuba ku mutuna fa, Obama da ya win 2012 ya win by 50, ya win 54.3%, amma da Joe Biden ya zo recapture wurin nan year 2020, shi ya samu 50.6%, almost 4% drop cikin voting nan for Democrat wurin nan, 4%. To abin da yasa abin ke da telling, yake da wani wuya ma Kamala yanzu nan, an ce two straight election da Democrat suka win wato Michigan nan, wannan two straight election kuma duka percentile da suka win Michigan ya drop, ya drop. To wannan lokacin nan kuma ba wasu irin wato split da aka samu tsakanin musulmai da suke da yawa daga Michigan, suna da yawa wurin ƙwarai, wanda suka ce kaman su ba za su vote ma Kamala Harris ba, da Larabawan da suka ce su suna son su vote ma Donald Trump domin ya yi musu alkawali ya bari a bar yaƙin da ake yi ta wasu ɓangaren Middle East nan. Shi suka fito suka endorse wato Donald Trump. To inda suka fito in their numbers, in Trump ya capture Michigan, to gari ya waye kenan, da alama he's on his way to victory. Sai dai ya je kuma ya yi tuntube all, domin muka cire Michigan mun saura, ya saura six battleground state: Wisconsin, Pennsylvania, North Carolina, Georgia, Arizona da Nevada. Shi either ya win one of them ko ya sweep the others. Shi yasa Trump, in kuka tuna jiya, last day of campaigning, Kamala ta spend the whole day daga Pennsylvania, the whole day, domin wannan wurin nan kuma dole ne ta win wurin nan. Da Barack Obama ya win, ya win Pennsylvania. Shi kuma wato Joe Biden da ya win, ya win wurin nan. Shi Trump da ya zo kuma ya ja capture wannan area. In Kamala za ta win, definitely ba ta son ta rule out Pennsylvania. Inda ta lose daga Pennsylvania, alama ne kaman ta have a very difficult wato path towards 270 in the presidency. Amma mu doke shi for the sake of argument, Michigan an close, an close, an yi so close wurin tight. Difference da ke tsakaninsu bai da yawa, bai da yawa. Mu doke shi Donald Trump supporting da musulman nan da Larabawan suka ce sun bashi wurin nan, mu doke shi she ya still ya doki Michigan, wannan ya kawo shi 239. To yanzu 239, Kamala tana saye nan, tana 221, ba ta move ba. To ina kuma Trump kuma zai still another wato state, key state. In ka tambaye ni, out of wanga states ga duka, ba zan tafi Pennsylvania ba, ba zan zo Wisconsin ba, ban zuwa Nevada, ban zuwa Arizona, ban zuwa Georgia, na zo da kunan gangan North Carolina. North Carolina ga jihar ne da yake yana da wuya, yana da very difficult ma Democrat, very difficult. Domin wannan jihar nan tun 1980, tun 80 Democrat sun ci wannan jihar nan su ɗaya, su ɗaya suka ci wannan jihar nan su ɗaya. To alama ne kaman wanga tarihi dai bai da kyau ma Kamala, bai da kyau ma Kamala. Ko da yake ana sakewa jiha, ana ya samu mutane su move from another state su zo wani state daban, yana ya happen.
Ya kawo wasu key different wato voting block wanda ke bada different wato outcome yana ya faru. Amma North Carolina, they look too good. In dai ta lose wani wuri kamar Michigan, immediately tana son ta making shi up. To inda za ta bet kan wanga North Carolina, domin ban son Kamala, ba mu expect kamar ta so ta lose Michigan, she ta jira kuma tana son ta making shi up around here. Akwai matsalan da zai explain muku. Shi yasa in ta miss out on Michigan, ya kamata ta zo ta try to steal North Carolina. To wurin nan kuma polling nan da ya fito daga North Carolina, gaskiya ba abu ne da yake ya yi very competitive, amma historically kuma ba abin da yake suna vote Democrat ba ne. For the sake of wannan tarihi da kuma yadda abin ya yi close, mu doke shi kuma mutanen Republican sun zo suka keep wannan tradition na kamar su keep shi red. To just like that, mun doki wurin nan kuma mun ba Donald Trump. Ya zo da shi 255 Electoral College vote. Nan jama'a mu duba da kyau, 255 Electoral College vote. Yana buƙata nawa? Yana bukatan 270, shikenan an electing shi president of the United States again. 270. Shi yasa muka duba nan ganga, from nan ganga abin da Trump yake buƙata gashi nan nan ina ce kowa na kallo, kowa na kallo. 200, yana da 255. To wanga 255, ko ina kake ka doki ka yi lissafin ga 270 na ce yake buƙata, shi ya samu 255. Nawa yake buƙata kuma? Yana buƙata 15, 15. Ta wannan 15 ga, in Trump ya manage, in ya samu wani wuri kamar Georgia, kun ga ya gama, don Georgia na da wato 16 16, bi ma'ana ya ɓaci 271. Bari mu test mu gani, mu doki Georgia nan mu bashi, mu doki Georgia nan mu ba Trump. Boom, kun ga ya bashi 271 Electoral College vote. With that, an electing shi president. With that, ya win wannan election ga kenan. Kamala, ko mun doki sauran ga duka mun bata, bata zuwa ko'ina. Mu doke mu bata, mu doke Wisconsin mu bata, mu doke Pennsylvania mu bata, mu doki Nevada mu bata, mu doki Arizona mu bata. Hello, ya kawo ta 267 Electoral College vote. The game is over, election is over. At wannan lokacin nan, bi mana an zaɓe Donald Trump kenan. Simple as that. Amma wannan election ya je either way. Yanzu mu cire wannan wato jihohin da yake yayi very close da za ana gan zai decide wannan election, su guda guda wato 7, mu cire su duka nan, mu cire su duka nan. Bi ma'ana mun ƙwace su hannun each of the candidate, mun ƙwace su. Again, Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, North Carolina, Georgia, Arizona, da ina Nevada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. To yanzu Kamala, inda Kamala da yake daga wato Pennsylvania, Kamala tana make wani, ta samu wani momentum, especially the last few days ta samu momentum. Inda ta continue da wannan momentum nan da manya-manyan mutane Latino voters da suke Pennsylvania, wasu sun bar New York suka tafi wurin nan domin su je su mata, su taimaka mata su jawo Latino voters, musamman kuma mutanen Puerto Rico da suke wannan Pennsylvania na su zo su vote mata daga Pennsylvania. Wannan mutane suna da yawa, su Jennifer Lopez, su Fat Joe, ga shi nan big time wato figures cikin Latino community kuma industry na music worldwide, sun fito sun shiga Pennsylvania na. Wasu na so su capture wurin nan su ba Kamala. To mu doke shi kaman sun yi tasiri wurin nan, she Kamala ta doki Pennsylvania. To wannan lokacin Trump kuma zai so zafi, zai soma zafi, domin ta doke Pennsylvania ya increasing ta, ya kawo to 240 Electoral College vote. Tana buƙata nawa? Tana buƙata 270 mutane, tana buƙata 270, 270 take buƙata, shi ta samu 240 with wannan Pennsylvania. Bi ma'ana tana bukatan 30, 30 take buƙata ta win election ga. To ita kuma Example, tana need 30. To 30 nan, the easiest and fastest way da za ta samu 30 na shine ta je ta capture these two states, North Carolina and Georgia. Mu duba nan, North Carolina da ina Georgia. Domin muka capture these two states, ya ba ta 272 Electoral College vote. Mu duba nan, mu duba she mu doki North Carolina, which is difficult. Don na ga muku the last tun the 80s, two 80s na Democrats sun win North Carolina one time, one time. Amma in dai ta keep wannan abin, ta change wannan trending nan, ta keep wannan wuri na for Democrat, shi muka duki muka bata, boom, ya kawo ta nawa? To 256 Electoral College vote. 256 Electoral College vote. Shi mu doki wanga wurin ga very stubborn wurin nan kuma yana da wuya, amma tana da chance ta wini wurin nan. Shi kuma Donald kuma yana da chance ya wini wurin nan. Kuma su kuma ka tafi cikin tarihi, sun fi vote Republican, amma akwai changes cikin mutanen da ke shiga wannan jihar, suke barin wasu jihohi suna zuwa wurin nan, suna barin New York suna zuwa wurin nan, suna barin Cali suna zuwa wurin nan, suna barin Pennsylvania suna zuwa wurin nan, suna barin wato Massachusetts suna zuwa wurin nan. Shi yasa ya bari wurin nan na sakewa, bakake na da yawa wurin nan sosai, musamman unguwan Atlanta. For wannan mu doki mu ba Kamala, mu doki wurin mu bata, mu duba abin da zai faru. Shikenan, an electing the president kenan, domin ta samu, kamar da na ga muku, 272 Electoral College vote. Game is over at that time, game is over. Haka nan kuma shi kuma Donald Trump, in yayi sakaci shi ya lose Pennsylvania da North Carolina da Georgia, to Kamala ba ta buƙatar sauran hudun duka, domin muka doki wannan sauran hudun don duka muka ba Trump, bai kawo shi wannan margin da yake buƙata. Kamar da kuke gani, kun ga muna bashi, ya kawo shi nawa? 266 Electoral College vote. Ya lose election nan by 6 Electoral College vote. Wannan lokacin nan definitely sha ce game over, an elect Kamala Harris a wannan lokacin nan. Amma it's a long way, long way. Sai sa muna baku wanga breakdowns kamar da kuka sani on Cable FM. Wanga aikinmu ne, field mu ne, mun san kai muna yi, mun saba yi, mun san inda za bi, kuma mun gane wanda zai bi wurin nan. In muka dawo za mu baku the next update, mun kawo muku wato more info mu baku, sannan kuma mu decode muku wasu scenarios kuma daban-daban daban da zai faru kan wannan wato presentation da muke da shi on Qibla FM na election 2024 tsakanin Donald Trump da kuma Kamala Harris. Cikin su ɗaya zai ci wannan zaɓe na cikin su ɗaya definitely ya win. Ina ce wanda kuke saurara ma wannan lokaci on Cable FM, kun samu idea yanda abin ke play out. Kuma kamar da na muku alkawali, nan zuwa kusan awa ɗaya mun dawo mu zo mu baku more info on Cable FM. Ku stay tuned. Sannan kuma awa ɗayan ya kai, za mu zo mu kawo muku, mu shiga cikin zurfi. Sannan kuma akwai wasu bayanatin da zan yi wanda ke da kuma very very important. In mun dawo na yi wannan bayanatin nan da zai kara fahimtar da mutane cikin abin da ake. Amma wannan zaɓen ga ba kare ba, akwai long way to go, long way to go. Sannan kuma akwai kuma wato potential kamar in an gama a magana ya yi kari daga court, ya yi kari daga kotu, inda cikin yan takarar nan either side za su kai kara, su je su ce kamar sun disagree with wani abin da yake ya faru. Amma akwai wani lokacin da yake ko ka je da karan nan, kotu ba zai taimake ka ba, domin difference ne, the difference in the vote ya yi so huge, massive, bai make any difference a cikin wannan outcome nan. Amma until wannan lokacin nan ana cikin jefa kuri'un nan, ba gama ba. In aka buga ƙarfe 6 agogo na Eastern USA time, wannan lokacin nan polls za su fara kukullewa. Da wannan lokacin za a fara samun key data na su fara fitowa. In aka buga ƙarfe 6 na Eastern USA time, agogo na United States kenan. Agogo wato Ghana shi mu ce kaman wuraren 11 p.m. kenan, 5 hours difference. Nigeria zai kasance kaman 12 a.m. kenan muka je on 6 hours wato difference nan. Amma Qibla FM Mun zo muku da wannan critical updating nan right here. Suna na Fuadu Umar, website mu shine kiblafm.com. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba. Ina ce muku ku have a good break, ba good night ba. Mun dawo domin yanzu aka suma. Ina ce muku salam,